To, wannan kuma ta ce, don Allah yayana ne yake son ƙarin aure, to shine nake so a taya mu da addu'a. Allah ya sa a fasa auren, kar Allah ya sa, ko kuma kar Allah dai ya sa ya bashi ikon yin wannan aure. Saboda yarinyar da zai aura bata dace ta zama matarsa ba, ba ta son zaman lafiya. Tun yanzu kiran matarsa take ta gida tana zaginta, ta ci mata mutunci iri-iri. Matarsa ga haƙuri, ga kawaici. Ku taimake mu da addu'a a fasa wannan auren.
Matan Afirka. The African female.
Kar ta zo ta raba shi da 'ya'yansa. Wallahi yarinyar ba ta da mutunci ko kaɗan. Ni dai na taɓa ganin ta sau ɗaya tak. To ni shi yayanmu baya ganin laifinta, kuma babanmu ya ce kar na aure ta. Amma ina ganin kamar zai aure ta, bai ji wannan maganar ba, don ya ce min ba mu isa ba, ba mu isa mu hana shi aurenta ba. Yanzu ma za mu sake hana shi aure ne? To wallahi ba zai yiwu ba. Mu kuma muna yi ne domin sa, ba wai don mu ba. Ta ce mahaifiyarmu ta rasu yau, da a ce tana nan da rai, da tana nan da rai, to wallahi bai isa ba, bai isa ya wannan auren ba. Da mahaifiyarsa tana da rai kenan. Akwai wani lokaci dan yayin namu kawai yadda muke kallo ma kamar ba daidai yake ba gaskiya. An juya masa kai da irin asiri sirkulle irin na su na mata. Kowa ya san shi da ɗabi'un malamai. Da Allah ku sa mu addu'a saboda kar ya auri waccan jarabar, ya ɗauro mana wannan ƙayar ya kawo mana cikin gida, ya kawo mana kwarkwasa cikin gida. A gabana ta kirawo matarsa, ta yi mata rashin mutunci. Da na kirawo ta, ta ce wai bata kira ba. Na tura mata zagi da cin mutunci, na kuma kira yayata, na faɗa mata, ita ma ta kira ta zazzage ta. Na kira babbar yayarmu, ita ma ta ce za ta kirawo ta ta yi mata woni. Mun yi iyayenmu amma ya ƙi sauraron mu, kuma wallahi kowa ya ga abun ya san asiri ne ba wani abu ba. To amma idan ta matsa, na san tana wannan, mu ma za mu iya bi mata ta bayan katanga. Amma dai kafin a je ga haka, mu da a taimaka mana, a kuma taimaka wa 'yar marainiyar Allah da take zaune da 'ya'yanta lami lafiya da 'yan uwanmu cikin mutunci da girmamawa. To, kun ji wannan wasiƙar, wai an ce ana wata ga wata ko ga wata ƙatuwar matsalar. Amma dai na san kuna da shawarar bayarwa da yawa da yawan gaske. Kuma zan buɗe ƙofa kowa ya shigo ya ba da gudunmawarsa. Masu 'yan dabaru da masu shekaru da dama a cikin ku kuna da abin faɗe. In kuma kalli abin da kyau, kamar wannan ya taɓa yin shirin aure a baya suka hana. To shi ne kun ga wancan kun hana shi, wannan kuma ya dage ba ku isa ba. Wataƙila wancan da kuka hana shi mai dama dama ce, bai isa ya aura ba. Kuma yanzu ya je ya ɗauko alaƙaƙai, kuma za ta zo ta tarwatsa muku gidan gaba ɗaya. In kun ce a'a, to ita kuma ta rantse sai ta shigo. Shi ne tun yanzu aka fara bala'i da ita. Sannan kuma ta riga ta san cewar ta san ku ne gaba ɗayanku, gaba ɗayanku ba wanda za ta ragawa. Saboda ta san ba kwa son ta. Mijinta ne kawai yake son ta, ita kuma ta gan shi za ta shigo gidan, to babu wanda za ta ragawa kuma babu wanda za ta ɗaga ƙafa. Wannan haka yake. Ta san ba kwa son ta. Akan matan yayarku za ku haɗe mata kai, sun san kenan kuna bayan uwar gida kenan tun yanzu. Iyayenku mata ma za a ce haka. Uwa uba abbanku ya ce ya ƙuriwa ne kar ka kira ta, ya ce shi kuma sai ya aure. Bai san, ba mu san dai abin da shi ya hango ba, kuma ga abin da kuka hango ɗin kuka ce a'a. Sannan kuma akwai irin naku lissafin kenan. To abin akwai da malmala gaskiya, akwai ƙalubale a ciki mai tarin yawa, amma dai a ciki addu'a ita ce mai muhimmanci, ita aka fi buƙata a cikin wannan al'amari. To wannan kenan, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan channel tawa, ina tare da ku da yardar Allah. In wannan ne zuwan ku na farko, muna buƙatar like da subscription domin da an saka a sanar da ku.